Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yan uwa, mun taru a nan ne saboda manya-manyan abubuwa guda uku. Abu na farko, yi wa Allah godiya saboda ni'imar da Allah ya yi mana ta zaɓa mana Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan Kano. Cin nasarar wannan zaɓe ba ƙaramin alkhairi ba ne ga al'ummar jihar Kano. Wallahi cin wannan zaɓen ba ƙaramin alkhairi ba ne ga Najeriya. Abin da zai faru shine Kano za ta yi leading ɗin Najeriya, za a yi aikin saboda Allah ya ba wa jagororin ƙwarewa, sauran za su zo su kwaikwaya. Ko a 2019, kuskuren da suka tafka na ƙwace wannan zaɓen, wallahi da ba su ƙwace wannan zaɓen ba, su ma ba za su faɗa wannan musibar ba, wannan kuskuren ba zai auku ba, don za a yi leading ɗinsu. Wayanda suka iya, suke da kishi, su ne za su yi. In sun yi, za a gani da gurinsu a kwaikwaya. Don mu yi wa Allah wannan godiya muka taru a wannan gurin. Abu na biyu, mu gaya wa al'umma cewa wannan gwamnati ta fara yin ayyuka ga su nan masu ɗimbin yawa na raya ƙasa. Daga ciki, ruwan famfo ya yanke a jihar Kano tsawon shekaru. Unguwanni da yawa, akwai wanda suka zo gidana suka gaya min cewa a unguwarsu ruwa ba yankewa a yanzu. Da haka ruwa ya dawo Kano. Alhamdulillah, Allah mun gode, Allah mun gode. Abba Kabiru Yusuf, Allah ya maka sakayya, mun gode bisa wannan abu da ka yi. Sannan a jihar Kano yanzu da dare da rana wani lokaci a kan titi dai kusan ɗaya suke, duhu da sata. Jiya na baro Miller Road kusan ƙarfe 2n dare, amma tun daga Miller Road ban ma ga hasken fitilata ba kusan sai da in je lungun shiga cikin gidana. Wannan al'amari ne da gwamnatin jihar Kano ta tsaya a kansa, alkhairi ne ba ƙarami ba. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya shige mata gaba. Bayan haka, kun san garin nan yadda yake tara shara. In ka bi wasu tituna, ba sai na faɗa ba, in damuna ta yi, wato irin ƙangi na wahala da ake shiga a jihar Kano ba na wasa ba ne. Yau shara ta soma zama tarihi a titunan jihar Kano, kwashe ta ake yi ba dare ba rana. Haka kuma gwamnatin jihar Kano ta yi abin nan, ta soma abin nan, wato gina da gyara makarantu. Kafin ɗalibai su koma, ana sa ran makarantu da yawa za a je a same su ne a gyare. Sannan gwamnatin jihar Kano tana da yunƙuri na biya wa ɗalibai maɗuɗai masu ɗimbin yawa karatu tun a nan cikin ƙasa. Akwai 'yan hasada masu cewa don me za a kai mutum karatu ƙasar waje? To Abba Kabiru Yusuf sai ya buɗe hannunsa, ya tura da dama, ya tura da hagu, ya kai Bayero, ya biya wa mutane dubbai kuɗin registration a jami'ar Bayero. Abba Kabiru Yusuf kwanan nan zai ɗauki ɗalibai dubbai zai kai su ƙasashen waje don su yi karatu. Haka kuma gwamnatin jihar Kano ta wannan zamani tana nan cikin shirin, wato abin nan, a ta biya ma ɗalibi dubbai masu yawa, nan ba ce yanzu ba zan iya tuno ta haka da ka ba, dubbai masu yawa an biya musu NECO wajen, a'a, 'yan NECO sun fi 7,000, 55,000 aka biya wa NECO, mutum 55,000. Wannan sabgar ba ta wasa ba ce. Gwamnatin jihar Kano, Allah ya saka miki, Allah ya taimake ki. Yan uwa, ba iya nan muka tsaya ba buƙatar mu a gurin Allah. Mun tsaya a nan don mu gaya wa Allah jagoranmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya Allah don rahamarka, ya Allah don iyawarka, ya Allah don wadatarka, ya Allah don tsarkin mulkinka, Allah kai ne mai yi, ba wanda ya isa ya yi idan ka yi. Ya Allah ka ba shi shugabancin Najeriya. Allah, kyakkyawan zaton da muke masa, ya Allah ka nuna wa al'umman Najeriya fiye da abin da muke zato. Allah dan rahamarka ka riƙe hannunsa, ka ba shi lafiya, ka ba shi lafiya, ka ba shi ƙoshin lafiya, ka ba shi nisan kwana, ka ba shi jajircewa, ka cire masa tsoro ko fargaba, ka ƙasƙanta abokan gabarsa. Allah, wanda yake gaba da shi don kawo ci gaba, Allah ka ƙasƙanta shi. Allah, wanda bai gane manufarsa ba, Allah ka ganar da shi, Allah ka ganar da shi, ya sa shi ya fahimta. Barayin gwamnati 'Yan murɗan ƙuri'a, 'yan murɗan zaɓe, Allah ya yi hukuncin ma ba su yadda ba, sun kai ƙara kotu. Kuma kun san yadda ƙarfin kotu yake. Duk lokacin da kotu ta ƙi gaskiya, in ta yi ɓarna, ba a san wanda zai iya gyara ta ba in dai ba Allah ba. Da haka cikin addu'ar da muka yi da roƙon da muka yi wa Allah shine wannan shari'a, Allah ka ba mu nasara a kanta.
Amin.
Dukkanin shari'o'in da 'yan majalisunmu suka kai kotu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka ba mu nasara a kanta.
Amin.
Saboda haka sannan saƙon babba, duk wani ɗan Kwankwasiyya na gaskiya iri na wanda ya yadda cewa ya zaɓi gwamnatin nan don ta yi aiki, ba wai ya zaɓi gwamnati don sai ta ba shi aiki ba, ya zaɓi gwamnati don ta yi wa al'umma aiki, ba dare ba rana ka koma zuwa ga Allah, ka yi ta yin sallah, kana karanta ƙur'ani, kana addu'a, kana addu'a, kana addu'a, Allah ka ba mu nasara.
Amin.
Wanda suka shirya wannan kitimurmura, Allah ka warware ta.
Amin.
Wanda suka shirya wannan zalunci, Allah ka murɗe wuyansu.
Amin.
Yanda suke sha'awar ko suke sha'awar murɗe shari'a, Allah ka murɗe wuyansu, su kasa fahimtar komai a cikin rayuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ka ba mu nasara a dukkanin inda muke. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.